Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya sa lafiya.
Wallahi dai kan ba lafiya ba. Ba lafiya ba, an samu matsala.
Me yake faruwa?
To wai meye ma bai faru ba? Meye ma bai faru ba? Ai komi ma ya riga ya faru. Wallahi komi ma ya faru. Mr. Officer, ni fa ba suna na Uce ba. Sunana sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, da haka kawai ni ka banni in yi kuka na.
Dala sai ce kina ya isa.
Ni dai wallahi bai isa ba, saboda abin nan yana damuna. Abin nan yana damuna, wallahi dole in yi kuka.
Ka nutsu ka zauna, in ya so ka yi min bayanin abin da yake faruwa, don Allah.
Ai abubuwa da yawa sun faru, abubuwa da yawa sun faru wallahi. Sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma mun shiga cikin matsala. Kai kuma fa me yake faruwa ne na ga ka jingina da Paul?
Wani takaici ne yake ci mun zuciyata.
Wallahi ne ma takaicin nan shine yake ci mun zuciyata, abin da yake damun kashi yake damuna. Ai wallahi mun shiga uku mu dai kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai kan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun shiga uku, mun lallace. Yan Najeriya muna cikin matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga uku, mun lallace, muna cikin matsala wo. Ta mu ta kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai gwara kowa ma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din, saboda Najeriya wallahi mun shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin bala'i ne da jarabawa. Najeriya mun shiga uku, mun shiga 10, mun shiga 30, mun shiga 50, kai har mun shiga 100 ba.
Wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan wani irin tashin hankali ne fi sabidillahi a ce wai an ci Najeriya bal. Wai ko ba ku ji abin da nake cewa ba ne?
Menene?
Wasan da aka fafata tsakanin Najeriya da Ivory Coast. To Ivory Coast sun samu nasara sun ci Najeriya.
Maimaita abin da ka faɗa gaba na.
Na ce Ivory Coast sun samu nasara sun ci Najeriya bal.
Me?
Wai ko ba kwa gane abin da nake faɗa ne? Na ce an ci Najeriya bal.
Ca nake a wani abun kirki ne.
A'a, abin kirki ne mana. Najeriya fa aka ci bal.
A banza man kare.
Ni da mu haka nake so.
Wannan ai abin kunya ne, abin kuka ne, abin damuwa ne wai an ci Najeriya bal.
Zancen banza.
Gaskiya wannan ba zancen banza ba ne, saboda Ivory Coast ba su kyauta ba da suka ci Najeriya bal.
Sun yi daidai.
Ka ce me?
Sun yi daidai.
Ye?
Sun yi daidai.
Na'am?
Sun yi daidai.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne, saboda ba a kyauta mana ba. Ya za a yi mu tashi mu je har ƙasar waje domin mu buga bal mu samu nasara? Amma wai abin da za a mana kenan, a ci mu haka a dawo da mu gida. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai yanzu Najeriya aka ci, Najeriya.
To sai me?
Kamar ya sai me? Ni fa wannan abin yana ƙona min rai, abin nan yana damuna.
Ka dalla ka rufe mana baki.
Ba ruwan ka banni kawai in yi kuka iya san raina, saboda na ji ana cewa duk da dai an ci Najeriya, amma kowane ɗan Najeriya wai dole sai yayi celebration na murna saboda sun yi ƙoƙari.
Ka ji wata maganar banza.
Ba fa maganar banza ba ce, saboda a matsayinka na ɗan Najeriya, duk da dai an ci mu ball, amma ya kamata kowa ya murna, ko fanta ne a sha. Don haka kowa ya je gidan shi yayi celebration.
Ba za a yi ba.
Ka ce me?
Ba za a yi ba.
Ye?
Ba za a yi ba.
Na'am?
Ba za a yi ba.
Oho, ai ko kai ba za ka yi ba, ko ba wanda zai yi ma ni sai na yi. Ai wallahi na so a ce dama mu muka ci ball ɗin nan, da na yi amfani da dama ta. Na sha fanta yanda nake so. Amma yanzu shikenan, dama ta ta wuce.
Damar ka ɗin banza, damar ka ɗin wofi, ɗan Audu. Ka tafi ko in haɗa ka da hukuma.
A'a, ai bata kai ga haka ba, ba sai ka kira hukuma ba, ka bari kawai zan wuce. Ai daman kallon ball ɗin bai zo a cikin Qur'ani ba. Daman ball ɗin ai ba ibada ba ne dama.
Ko jahilcin ka bai barka duk ka san waɗannan abubuwan ba.
A'a wallahi na sani, taurin kai ne kawai dama irin namu, shi yasa muke buga ball kuma muke kallon ball. Har muke tunanin idan aka ci mu ball wai za mu iya rataye kanmu mu mutu saboda bakin ciki.
Ka gani?
Ni daman can ba ruwana da ball ba, ma kallon ball nake yi ba, daman gulma na zo yi.
Shige shige malami da rabon giya.
Ai ni wallahi na ma ji daɗi da aka ce mu 'yan Najeriya. Ai ni ba ma haka na so ba, so ne a mana 11-0.
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ba komai, ai na san bakin ciki ne da haushi saboda an ci 'yan Najeriya ball. Daman can ba su iya komai ba sai rigiman tsiya.
Wannan abin bai shafe ka ba, babu ruwanka.
Ni wallahi maƙudan miliyoyin kuɗin da aka kashe ma zuwa gurin yin ball ɗin nan, da ma mu talakawa aka raba muwa ko garin kwaki mu sha.
Stay out of this, please, da Allah.
Kamar ya?
Wannan abin bai shafe ka ba, babu ruwanka.
Ya shafe ni mana, tunda ni ma ɗan Najeriya ne kuma a Najeriya nake, sai dai ni bana goyon bayan 'yan Najeriya a harkan ball. Ni wallahi na so ma da 11-0 aka mana.
Dan Allah ka ya tara ka iya bakin ka da Allah.
Ba zan iya bakin nawa ba tunda ba bakin ka ba ne, bakina ne. Ni ai ban ji daɗi ba ma, na so da 11-0 aka mana.
Subhanallahi.
Miye kuma na wani subhanallahi?
Ya za ka rinka irin wannan addu'ar?
Ba dole in yi irin wannan addu'an ba, an ji an kwashi maƙudan miliyoyin kuɗi an je gurin buga ball a banza, ga talakawa na azuba a Najeriya suna fama da yunwa. In Da kuɗin aka raba mana, ai ko garin kwaki ne ma siya mu sha.
Allah rufe mun baki.
Ni fa ba ruwanku da ni, ku bannan faɗi ya san raina, kuma ni a gaskiya nake faɗa. Inda kuɗaɗen aka zo aka raba mana mu talakawa, ai da za mu ji daɗi. Saboda haka ni wallahi na ji daɗi da aka ci jakai. Yanzu dai ga suna an koro su kamar awaki za su dawo Najeriya, kuma sun ɗibo gajiya, jiki duk yayi tsami. Yanzu ya za a yi da su kenan?
A je a dafa musu abinci.
Gaskiya dai kan sai dai a dafa musu abincin dan sun ɗibo gajiya, amma in son samu ne a dafa musu taliya, saboda mu ma ita ake raba mana lokacin zaɓe.
Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa harkan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.